Salamu alaikum, ni ce taku Fatimatu Zara Ahmed, wanda nake kawo muku shiri mai suna Zara Talk Show. Yau ina da babban bakuwa kamar yadda kuka saba gani. Ina da babban bakuwa, guest da na kawo muku yau, special guest mai suna Hajiya Suwaiba Hussaini, CEO of Masha Allah Couture. Amma kamin ku ga wannan babban bakuwa na, sai dai mun je da mu commercial break, mun dawo da ku gani bakuwa ta. Salamu alaikum.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana kaka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Sannunmu da dawowa akan Zara Show, Zara's Talk Show kan Hijra TV. Masu kallo na, kuna anxious, kuna so ku ga wannan babban bakuwar? To, ga ta nan, ita ce wacce gagaruman da aka fi sani, Hajiya Suwaiba Masha Allah Couture. Salamu alaikum, Hajiya Suwaiba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau kina kan dandali na Zara Talk Show. Mun yi very, very happy, muna jin daɗi gayyatan da muka gayyace ki, kika hana gayyatan mu, kika zo nan. Hajiya Suwaiba, masu dubanki, masu sauraronki suna son su sani wace ce Hajiya Suwaiba. Ana ji Masha Allah Couture, Masha Allah Couture. Wane ne wannan CEO da ake ce Hajiya Suwaiba? Suna son su sani. Yi hankuri ki ba su bayani ki bani.
To, ina muku gaisuwa, sannunku da warhaka. Hajiya Fatima, kin gayyace ni. Na gode da gayyatar da kika gayyace ni kika zo kan shirin kinga. To, ni ne naku Hajiya Suwaiba, wanda suka sani Masha Allah Couture. Ina dinki ne. Dinkin da nike yi, na fara dinki tun 95, almost 30 years kenan da nike dinki, ko 31.
Masha Allah, tabarakallah. Wow, 30 years. 30 years nga da kika fara dunkin ga dai. Masu kallo na, Hajiya Suwaiba wai ta fara dunkinta 30 years kenan. Shi yasa ka san kamar in ka fara wani wuri, ka kai wani wuri. Hajiya Suwaiba, suna son su sani da kika fara, da ya kika yi kika fara, gida kika fara shi, shago kika buɗe, ya kika fara shi, masu kallon ki na son su sani. Shi yasa shi ki musu bayyana.
Haka ne, haka ne. Gaskiya na fara aikin dunkin nan gida na fara da shi.
Masha Allah.
Gida na fara da shi kadan kadan. Cikin kadan kadan gida har na zo na samu, na ce kiosk ma ne, ba shago ba ne. Lokacin ina Zabarma Line, wurin nake aiki. To, ina dinki kuma gaskiya na cire yara da dama. Yanzu kika ce in kallan gwada miki yara da na pass.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ban iya gwada miki.
Suna da yawa.
Suna da yawa. Kin gane? Shi yasa dinki, komi ma da ka yi hankuri ne.
Haka.
In kana da hankuri kadan kadan, ka cimma burinka.
Haka ne.
Domin aikin dinki da na fara nan ban finding shi easy ba. Don kadan kadan customers ma, wanda ta fara bani aiki, gidansu ne nake hire. Ana kiranta Jamila.
Masha Allah.
To Jamilan nan ta ce mini, "Eh, Hajiya, na ganki da mashin. A kina dinki?" Na ce, "Haka ne, tabbas ina dinki." To, Hajiya, yi hankuri dinka mini wani riga guda. Shi na dinka mata. Kuma ranar nan da ta kawo dinkin, shi na ci wani abu, na ce bari dai yi mata. Na dinka mata kuma masha Allah. Da ta sa ta fita, shi kenan fara samun aiki na kenan.
Masha Allah. To masu kallo na, muna tare da Hajiya Suwaiba, CEO of Masha Allah Couture. Kun ji ta. Hajiya Suwaiba, yau mutanenki, masoyanki, viewers na masu kallon Hijira TV duka suna so su sani wani challenges kika samu cikin dunki, don kowane aiki mutum kake yi, ka find kanka cikin wani challenge. Don ba so guda dai aka tashi dai ka yi ka make it ba.
Haka.
Sa muna so mu sani, in dai kin gan wani challenges cikin aikin dunkinki, suna jin ki, ki gaya musu.
Haka ne. Ba tabbas ba abin da za ka tashi kana yi da baka bin cikin challenges. Na bi ciki sosai. Na bi cikin challenges sosai don a baya na ce miki gida na fara aiki.
Haka.
Gida da na fara aikin nan, na zo lokacin da aiki ya fara zuwa, na samu first apprentice. Through Jamilan nan. Don ta fita, oh, wata amarya da ke gidanmu ita ta mini dinkin ga. Shikenan customers suka fara zuwa daya bayan daya. Kuma kin ga kamin mutum ka saba da aikin shi, she kun bi cikin kun gaji kadan.
Haka, gaskiya.
Domin ka yi mai, in ka dinka mai ka kare, she ya ce maka dinkin da ka mini nan ga bai yi mini da kyau ba, nan kaza. Ya kamata ka samu hankuri, ka yi ma mai shi, saboda yanda da yi ya ji daɗi, gobe kuma ya dawo.
Haka ne.
Kan customers ne na samu challenges kadan, amma muna da muka ci gaba da aiki, ina musu aiki har muka sabu. Yanzu customers dai zuwa suke yin, apprentice kuma na samu da yawa, har gidan da nake aiki bai dokan ni da su.
Masha Allah, masha Allah, tabarakallah. Aikin hannu yana da kyau, musamman kana da aikin da ke ji maka, ka kama shi, ka riƙa shi da hankuri, insha Allah za ka ci amfanin shi. Hajiya Suwaiba, yi hankuri, masu dubanki suna so ki gaya musu yanda kike dunkinki. Is it Ghana ga kada kike yi ma dunki, ko kina kai ƙasar waje dunki? Kuma in aka ce gargajiya, dunkin gargajiya, Mali style ga, muna gan ana magananki, kina dunki gargajiya, kina dunki masu daban-daban daban-daban daban, ba she lalle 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 namu na Ghana ba. Muna so mu sani ya aka yi kika koyi wannan. Kin je Niger ne, ko kin te wani ƙasar daban ne kika je kika koyi wannan ne, ko Thailand ki ne, ko wani abu? Dalla ki gaya musu, suna son su ji ki.
Haka ne, gaskiya aikin nan wurin anniya na koya, da ma bata ma san har tsikan jikina ma ya tashi.
Masha
Da bata ma san ma abin da ake ce ma Mali style ba. Amma wurin ta da na koyi na kare, first aikin da dan fara samu wannan ne. Na bi cikin challenges don ina son yi abin da mishi ya request.
Masha Allah.
Domin Mali style mishi ya kawo shi, na yi ma mishi. Kuma tabbas da na dinka rigan na kare, da aka fita da rigan, madamu na ya je bula wurinta, aka ce yarinyanki ta yi wanga dinki. Wai a kira mini ita don wanga dinki na ta koya. Kuma gaskiya da na zo shi na bata bayani kamar da aka kawo, ya take na kamar 2, 3 days.
Sannan
na kwanta da hankali na, na duba abin nan yanda aka yi shi, sannan na yi na ba mishi. Ta ce mini, "Masha Allah, kin yi ƙoƙari." Lokacin ma ina use ba mai yi shi Allah.
Shi Allah.
Nake use lokacin daga Zabarmalai. Amma zuwa gaba na zo na sake sunan shago.
Shi ya zo Mashallah Mashallah, mashallah.
Couture.
Sunan kuwa ya dace da dunkinki da yanda kike. Mashallah.
Haka ne.
To, Hajiya Suwaiba, muna son mu sani wani achievement kika yi cikin dunki, don akwai waɗansu na waje suna gan ba su ma value wani abu dunki ko aikin hannu. Suna gan kamar bari in je school kadai. She su bari waɗanda ke aikin hannunsu da ba su je school ba, she suna ganin kamar ba su kai ba, suna look down kansu. Isa wani achievement kika yi da dai sa wanda shi bai je school ba ya iya ya koyu, shi kuma ya zama kaman ki?
Oh, to dunkin dai wallahi na samu amfani da yawa cikin.
Masha Allah.
Na samu amfani da yawa cikin, kuma zan gaya ma matasan da ke waje su mai da hankalinsu. Ba school kadai ne lalle lalle in kai she ka yi aikin office ba.
Haka.
Wani ya yi school, ya je university, ya yi masters, ya zo bai aiki da shi ba.
Haka ne.
Amma in ka koyi aikin hannu kadan ka kara kai, aikin hannu ko ina da daka ina bin ka ko ina, don ka te aikin nan cikin hannunka yake.
Haka.
Ba yanzu za a je a nemi wani abu da ka ajiye wani dan mashin she ka yi ma shi. Kuma masha Allah, dinkin dai wallahi na ci amfani ciki sosai.
Hajiya Suwaiba, masu kallon ki na kallon, sun buɗe kunninsu, sun relax, sun relax, suna son su ji dunkin da kike yi nan, maza da mata kike yi ma, ko mata kadai ne? Kuma masu dunkinki, is it only mata kadai su da su enroll ko dai ki? To, ina gani kamin mu tattauna ki ba mu wannan, da mu je wani quick commercial break. In muka dawo, za mu continue.
Ni na gani na ga auren soyayya yau an daura, ina amarya ce mata ga ango a bakin ƙofa ya zo ya buɗe fuska. Dan kallanta ya zama kamar al'ada, shi a gurinsa Babban buri na ki kasance da budani, in za ki irga masoya na ki sanyo da ni. Ki duba kan kyana kallo na jinuni, ni kuma na ce dai kai naki ne ban faɗi ba. Sako ya bayyana ne tun daga zuciya, sannan ƙaunar ki tana kaman zuciya. Kin kama mini kurwa ta tun jiya, har ya kai matsayin ba na samun lafiya. Kin shiga raina, kin zauna dan kin samu guri. Na ji kiranki, na amsa kuma na zo da wuri. Ke ce farko kuma ke ce ƙarshe. Bishiyar nan ta girma wadda kika yi min da shi. Ba na ji, ba ni gani, ba na san mai kushe. Burina in rayu da ke har numfashin ƙarshe. Kirkita duka tunanina, taimaka ki bani gurin kwana. San ki ya hana amini bacci na, na ganin ki har a mafarki na. San ki na min daɗi, ban san marabu. Ki jaddada jarumta ta ki na ɗan kambu. Bani da komai sai ke, na tafiyawa wani falke. Na duhu ki ko wannan haske da na ji da ke. Ah, kalmomi uku wanda kika yi mini ban mantawa. Ke kika ce za ki rayu da ni so wanda bai gamuwa. Za ki hana ni kishirwa tun da za ki wani ruwa. Za ki riƙe ni muje ko da an so mi rabuwa.
Beat Amjad Records.
Wicked Mix. Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana kaka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kweza kamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sannunku da dawowa a kan Zara's Talk Show kan Hijira TV. Kar ku manta muna tare da babban guest mu Hajiya Suwaiba Hussaini, mai jagora Masha Allah Couture. Hajiya Suwaiba, kamin mu je hutu, she muna batun wani achievement kika yi, kika samu cikin. Kin iya ki gaya muna wani achievement da kika gan kin samu? Ki understand? Ki dai mention muna dai ko da ma wani ɗaya biyu dai, masu kallon ki su sani, da dai sa waɗanda ke waje kuma matasan kuma su encouraging su, su ma su yi su zama kaman ki.
Haka ne. Na samu achievement da yawa cikin, especially in kana yin abu, ya kamata ka nemi duniya da lahiranka.
Haka ne.
Na farko, abin da na so kuma da na yi ya min daɗi. A baya da na yi, na karbi yara kuma na karbi kuɗi. Kin understand? Amma daga bayan ga, na yi shi ne kamar school. Saboda ina so na samu kan duniya dai, wallahi masha Allah, na samu abu da yawa da ban san yadda zan gwada miki ba.
Haka.
Domin na ci amfani cikin sosai. Cikin amfanin shi da na ci, na ce, to, wani abin na nan bai kamata ka zo da shi ba.
Gaskiya ne, kuna Kina da gaskiya, kina da gaskiya.
Ki understand?
Wani na nan bai son ya mention ga abin abin da ya Amma tun da dai kin ce kin ci amfanin shi, to masu kallo na, kun gani Hajiya Suwaiba ta samu, ta achieve a lot.
Yawwa. da na samu cikin.
Matasan da kuke waje, dunki, ku yi dunki, ku koyi aikin hannu. Wani na nan yana gan, ya zan yi in yi yanka har in dunka ya zama riga wani ya sa. Amma there is no harm in trying. In ka try from step 1, ka kai step 2. Kadan, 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 komai ya yi maka daidai. Shi yasa rayuwan ga, ni na gan shi in ba ka koyi aikin hannu, ka kara kan school ka ba, ina gan ka ci amfanin shi sosai. Hajiya Suwaiba, to kamar yadda kuka sani, kamar yadda kika sani, Hajiya Suwaiba, muna so mu sani in wani na son ya zo join wurin dunkin ki, kamar yadda kika ce kin buɗe shi school, ya me shi zai zo ya yi?
Eh, haka ne. In dai mai shi na son ya zo wurina ya koyi, ƙofa na na buɗe mai.
Masha Allah.
Muna dinkin maza.
Okay.
Muna dinkin mata.
Okay.
Kuma Mali style nan ba shi kadai muke yin ba.
Okay.
Muna dinkin duka. Eh, muna dinkin nan duka. Kuma kowane ne da ke so ya zo ya koya, ya iya ya tuntube ni.
Masha Allah.
Na bar namban waya saboda in mai shi na so ya kira, in ya zo ni ma ina da wani taimako da dan yi ma matasan, wani na nan bai da shi.
Haka.
Na karbe shi.
Masha Allah, tabarakallah.
Ya so in tanye shi, in gwada mai.
Masha Allah. Kun ji Hajiya Suwaiba, wai ku zo ku koyi aiki hannu wurinta. Tana Mali style. Rigan gan da na sa ga, kun gani? Ko na in tashi ku gani? Kun gani? Ita ta dinka min shi. Kun ga wanda ta sa jikinta, tana yin daban, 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 daban. Tana da Mali style daban, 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 daban. Shi yasa kar ka hesitate. Zo ka kira ta, neme wayan namban ta, zo wurinta, ta koya maka ko ta koya ma diyanka. Me shi kuma ya yi me, ya achieve in life. Amma masu kallo na, kamin in sake komowa a wurin masoyiyata Hajiya Suwaiba, dan gwada muku wanga magani. Maganin maza ne mai kyau, mai suna Vota. Yana da musamman kyau. Kamar namijin da bai da karfi, yake da sha'awan shi ke kasa, yana son maganin maza mai lafiya da zai sha ya ji dadin shi, matan shi ta ji dadin shi, har ta sai mai ma lori, in dai tana da shi. She ka zo ka contact na. Number na dai zo kan screen na. It's very, very affordable and very, very powerful. In ka use shi ma matanka, in dai bai yi maka ba, ka kawo ka zo ka karbi kudinka. Ka kawo ka zo ka karbi, ko ka zo ka karbi kudinka. Gashi yanda da ka yi shi ne, yana cikin sachet ne haka. Da ka doki kafinka, ka bude, ka zuba, ka gama da ruwa kadan, ka sha. Ka gan in ka sha, bala'i kenan na ce maka. Ka zo ka neme ni. In ba ka neme ni kan Zara Show ba, ka neme ni Hijra TV. Ka kira ni. Da mu wani hutu kadan, short commercial break. When we are back, we will give you the best show ever.
Uwa, Big Jama. Da mun billo, ko an ji sunan mu firgita kawai. Da mun billo, ko an ji sunan mu firgita kawai. Da mun billo, ko an ji sunan mu firgita kawai. Da mun billo, ko an ji sunan mu firgita kawai. Haba dai, haba dai, haba ku kakkauce. Ni ban gan ku ba, ba ruwana da ku, ba ruwana da shanin ku. Ba laifina ba ne, lamarina na daidaita. Shi ke tare da ni ke rufa mini baya. In ka ce na wani bai kyau, kai ma naka ba zai tabbata ba. Kuka ce na wani bai kyau, kuma naku za ya lallace. In ka ce na wani bai kyau, kai ma naki ba zai tabbata ba. Kuka ce na wani bai kyau, kuma naku za ya lallace.
Oh yeah.
Sun gan mu sun gudu boye.
Firgita kawai. Oh yeah.
Sun gan mu sun juya fuska.
Firgita kawai.
Oh yeah. Sun gan mu sun gudu boye.
Firgita kawai.
Oh yeah. Sun gan mu sun juya fuska.
Da mun billo, ko an ji sunan mu firgita kawai.
Da mun billo, ko an ji sunan mu Da mun billo, ko an ji sunan mu Da mun billo, ko an ji sunan mu
firgita kawai. firgita kawai. firgita kawai.
Oh yeah, dem see me panic, oh yeah. Oh yeah, dem see me panic, oh yeah. Dem kill me for night, morning dem see say I dey walk, oh. Ashe kudan gida ke cizo na. Ashe kudan gida ne, ashe kudan gida ne, ashe wukan gida ke yanki na.
Da mun billo, ko an ji sunan mu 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 Oh yeah, sun gan mu sun gudu boye.
firgita kawai. firgita kawai. firgita kawai. firgita kawai. Firgita kawai.
Oh yeah, sun gan mu sun juya fuska.
Firgita kawai.
Oh yeah, sun gan mu sun gudu boye.
Firgita kawai.
Oh yeah, sun gan mu sun juya fuska. So
Ka san ni ba, ban san ka ba, ba ruwana da ku, balle halin ku na banza. Ka so ni na so ka, ka kini ban gan ka ba, ba damuwa ba, Allah ne yake rabawa. Ka so ka gan bayana sai dai kura za ka gani, ka so jan kafa na sai dai mu tattata take ku. Ka ce da ni ba ni ban ce da kai ba damuwa, ba ruwana da ku, balle halin ku na banza. Ka ce na wani bai kyau, kai ma naka ba zai tabbata ba. Kuka ce na wani bai kyau, kuma naku za ya lallace. Kuka ce na wani bai kyau, kai ma naki ba zai tabbata ba. Kuka ce na wani bai kyau, kuma naku za ya lallace. Da mun billo, ko an ji sunan mu firgita kawai. Da mun billo, ko an ji sunan mu firgita kawai. Da mun billo, ko an ji sunan mu firgita kawai. Da mun billo, ko
Alaika ya shugaba ma'asumi.
Madina ke zuwa ai bara a samu komai, salamu alaika ya shugaba ma'asumi.
Madina ke zuwa ai bara a samu komai, salamu alaika ya shugaba ma'asumi.
Madina ke zuwa ai bara a samu komai, salamu alaika ya shugaba ma'asumi.
Allahu gafur sunanka ne, kai ne mafarin abin da nake faɗa tuntuni.
Ma'asumi.
Cikin nazarin ka komai yake kasantuwa, kai kake iko da yin izini.
Ma'asumi.
A yanzu yabo nake so na yi wa ma'aiki, yarje na yi masa ko ba sani. Ma'asumi. Wake Madina birninsa ne, ya mai kamala cikar kadarinsa girmansa ne, sahibul muqami. Ya Nabi Muhammad. Eh, ka kara salatukan shugaba ya zul jamali, abin da kake ta yi nasa ne. Ka sa ahalinsa har ashabu masu girma suna koyi da aikinsa ne. Waliyai sun yi koyi da shi suna ta nuni mu bi shi mu bi su suna sane. Shak Tijjani babban uba, Barhama Inyasi Abul Futuhati baban Ali, Shehi Karimi.
Madina ke zuwa ai bara a samu komai, salamu alaika ya shugaba ma'asumi.
Salamu alaika ya shugaba ya ma'aiki, zaki ne yake sallama.
Ma'asumi.
Salamu alaika ya mai gida, ruhin azima ka ji ni kamin ni dan salima.
Ma'asumi.
Salamu alaika ya garkuwa, taron kiyama inuwar ka muke biɗa mai zama.
Ma'asumi.
A ya sanadi na samun rabo, ga yabo na ka amshi batun cikin zuciya, kai ne imami. Ya ma'asumi. Madina, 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 Madina mai garin da ake zuwa ai bara. Garin da ake ta neman zuwa, birnin masoyi bukatu gunsa ba a jira. Birnin da Rasulu ya yi rayuwa cikin salama, a nan aka tare duk nasara. Kira mu Madina ya shugaba, a yanzu yanzu kana katin azal mai gida ma'asumi. Eh, Madina mai. A ya mai cire damuwa, ruhin masoyi yana neman ka ne garkuwa.
Ma'asumi.
Cikar burin mu samun ka ne, dare da rana mu dinga batu cikin rayuwa.
Ma'asumi.
Dukan nasara tana gunka ne, kai ke da komai muna kuka yana karuwa.
Ma'asumi.
A kullum So muke mu yabo, mu samu komai cikin sanadin ka ruhin yabo, ya Alimi.
Madina ke zuwa ai bara a samu komai, salamu alaika ya shugaba ma'asumi.
Rasulu kai manna bargon rufa dare da rana, da sanka muke ta samun rabo. Hujjar Allah cikin talikai, sirri na Zahara gare ka muke ta tsaro yabo. Muna ƙaunar ka tun fil azal a zuciyarmu, hadratu Ɗaha sirri zubo. Mu dinga yi maka baitin yabo, ko ba a so ba ka amshi batunmu dan sajida khairul kalami.
Madina ke zuwa ai bara a samu komai, salamu alaika ya shugaba ma'asumi.
Madina gari na annabi ne, shike da komai, ya zarce dukan duniya.
Ma'asumi.
Wallahi na ta ƙaunar in zo in samu komai cikin tafiyar ka ya him ɗaya.
Ma'asumi.
In shaƙi irin iskar nan da ke
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Barkanmu da dawowa a kan Zara's Talk Show kan Hijira TV. Kamar yadda kuka saba gani na nake kawo muku kowane mako, gashi nan ina fira muka tattauna da Hajiya Suwaiba, CEO of Mashallah Couture. Hajiya Suwaiba, yi hankuri. Wani advice kike da shi da zaki ba matasan da suke waje, da suke so su yi dunki? Yi hankuri, ki ba su wani quick advice, sai so mu wanga.
Haka ne. Wayansu yaran na nan suna son aiki. Shi sa ni kuma shawara na ne gare su wanda ke son su yi aiki, su koyi, don aiki dinki akwai amfani cikin sosai. Akwai amfani cikin sosai, aikin dinki. Akwai amfani domin in ka koya, ka biya ma kanka buƙata, ka tanye wanda kuma na kasa da kai.
Haka.
Shi sa na advice yaran nan da ke waje suke yawo yawo, ku dai ku nemi namba na ku kira ni. In taimako ne wurin koyan aikin, ni kuma na yi alkawali na taimaka muku, insha Allah.
Hajiya Suwaiba, suna son su sani ina wurin shagonki yake, inda nambanki, kin iya ki dora nambanki da inda shagonki yake, saboda in suna so sun iya su contacting ki, su zo su koyi aiki wurinki.
Haka ne, ina Alajo, wurin da ke aiki, Alajo. Last Kaneshie, in ka kai Kaneshie stop, Kaneshie station last stop. Ina unguwan nan Dr. Kranti Street. Sunan street mu kenan. Na yin bar namba na 055 45 26 864. 055 45 26 864. In ka kira ni kan namban ga, na ansa maka. In wani taimako ne dan iya, na iya yi maka.
Kamar yadda kuka gani, kamar yadda kuka ji, kuka gani, ta ce tana Alajo. Ku doki nambanta kan screen, ku kira ta, ta taimaka muku. Waɗanda ke neman dunki duka ta taimaka muku. Ni ma advice da nike da shi da dan bayar, it's not too late. Rayuwan ga, she da hankali, she da hankuri. Kar ka bari wani ya je nemi ya baka. Kuma na gan kaman in izan kana da shi, kana da aikin hannunka, an fi respecting ka ya fi komi. Baka aiki, kana zaune, kana giran wani ya je aiki ya kawo maka, ka gan duka ya kawo maka reni. Shi yasa ba wani karan, ba aikin da ya zama kadan. Ka koyi ka samu, ka neme ka gani. Shi yasa kowa ya nemi aikin yi. Kun ga wanga show, Zara's Talk Show, na promise kaina da yardan Allah dan kawo muku show mai kyau. Show da zai amfanar da mu duka. Wanda da mu kawo Islamic studies, da mu kawo advertise, entertainment duka na ciki. Kasuwanci, komi abin da kake neman duka, insha Allah, da ka samu kan Zara's Talk Show. Hajiya Suwaiba, kina da wanda masoyan da kike son ki yi ne ki gaishe su, suna jin ki, yi hankuri ki yi musu gaisuwa. Wrap up masa.
Ina gaishe da mamana, mahaifiyana.
Masha Allah.
Ina gaishe da mahaifiyana, ita ne ta farko. Bayan shi kuma na gaida al'umma duka. Ina gaisuwa, don na ce zan kira, ban san wanda dan kiran bar wani ba. Shi sa ina gaida duk masoyana duka. Salamu alaikum.
To Hajiya Suwaiba, kamin mu wuce, akwai maganin maza mai kyau, musamman mai kyau da Sarki Abdulrazak Ture, sarkin magani ƙasar Hausa duka baki ɗaya na Afirka, ya kawo muna wanga.
To, Bari ni ma in je in jarraba in gani mana.
gashi nan.
Ya kamata ni ma in kai ma mai gidana mana.
Ya kamata ki sai ma.
Dan sai ni ma in kai ma mai gidana, in je mu jarraba, insha Allah.
In ya sha, shi da kanshi, ke da kanki kin ba da bayani.
Insha Allah.
Kina Shi yasa ku da kuke kallo, masu kallo na, ku zo ku sai wuri na, ku zo ku sai tun bai kare ba.
yasa ni ma na sai.
Ku zo ku sai, so ku ji daɗin rayuwa, insha Allah. To ni ma ina gaida kowa, masu kallo na, masu kallon wanga show nan ga, ina gaida kowa, musamman wanda ke bani, wanda ke motivate ni, yake bani courage in yi duka. Ina gaida ku duka. Dr. Abdulrazak Ture, CEO of Hijra TV, ina gaida ka, ina gaida ka, ina gaida ka, ina musamman gaida ka. Ina gaida umana, Hajiya No Problem, ina gaida kowa. Makeup gan da na yi, Biba, Bibes Glam, ita ta yi mini. Sannan hannu nan ga, kuna so henna mai lafiya, Rama ta yi mini. Rama mai kayan kanshi, tana da kayan tulare wuta, dugu, kowanne ta yi maka henna mai lafiya. Life Changes, ina gaishe ka. Sister Thunder, Alhaji Thunder, ina gaida kowa. Ina gaida Sarkin Lema. Ina Sarkin Lema yake? Ina gaida ka, ga ka nan. Sarkin Lema. Ina gaida kowa akan show ga Zara's Talk Show. Insha Allahu da mu saya nan ga mu sake kawo muku sabon shiri a wani mako sabo.
Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da ke. Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da ke. Kyakkyawa, wayyo Safira, ba zan so in bar ki ba.
Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da kai. Kyakkyawa, wallahi Allah ba zan so rabuwar mu ba.
So shi ba mace mai ciki ba, amma ya cika laulayi. Wani sa'in in yayi abu tamkar aikin tsautsayi. Aure ni da Safira, ke budurwa ni kuma saurayi. Kenan in na rasa ki yanzu yanzu, ya zanayi? Kyakkyawa Safira son kowa. Mai zurfin ciki ce Safira tawa, ba ta da ƙorafi. Me zai sani na daina so da ƙauna in ba dole ba? Na yarda mu rayu kwakwai mu mutu tare, ko ba mu haihu ba, ko mun wance kamar na wani saɓani ba mu san shi ba. Shi ne ya saka ranar rabon mu kam har yau ba mu ganta ba. So dan Allah ba dan ɗayan mu yayi wa ɗaya dole ba. Ga ci ga sha ga suturar mu, Allah ya yi mana littafi. Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da ke.
Wayyo ni ciwon rashin masoyi ba daɗin faɗa, amma dai in gyaɗa ta samu masa za ta yi man gyaɗa. Na yarda da kowace gaskiyar ka, amma dan Allah da ɗa. Ƙaunar da nake maka ta shigen kamannin irin ta uwa da ɗa. Suna bana kafa gun Safira, wannan ba daɗin faɗa. Ba sai na roƙa ga kai ba, ka saba min tallafi.
Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da ke. Kyakkyawa, wayyo Safira, ba zan so in bar ki ba.
Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da kai. Kyakkyawa, wallahi Allah ba zan so.
Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Allah shi ya so ya yi ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Sarki Allah ne ya baka.
Sha kundo. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi. Masana magani suna ta zuwa su yi mar mubaya'a. Allah sarki
yana nan da girma amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da anka naɗa ya buwaya al'ada. Haka ne, ya ɗau akalarsa ya miƙa ga ilahu mai girma. A komai zai yana duba Allah ne da Rasulu mai girma. A sannu saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doki, rawanin ka yayi kyau da tsari.
Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Yara kin
ka raga ka zauna muke gaishe ka
mai halin girma. Sarki Abdulrazak mazan fama, sarki yana lafiya, jama'ar sana lafiya.
Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Sha kundo. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ba a haimar sannu a hankali tafiya da saraki. Kaga su alja, kaga su alja,
Suke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Sha kundum Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Ce in magana za a yi ta magani, a gwada a gani shaida ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da lalurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Sarkin baiwa, na duba ka kyamar kowa.
Sarkin magani na Afirka, Sarki.
jagoran fita kunya. Mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah yawa baiwa, kai shukuran ya ƙara ka. Ga dutsen ruwa, kai baka gumi kuma baka fargaba.
Sarki Abdulrazak dan baiwa.
Tinjin ma tinjin.
A kai tafiyar kalau dawe su.
Rana da ke rabon aiki, ake ba da mamaki.
A sarkin magani ka yi rasa, kai ka zama kan ɗaki.
Da shan Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Da shan Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
An gaishe. Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki. Zakaran da Allah a yi nufi zai yi tara malam. To ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi ya komai ba.
Shan Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Na gode yara. Na ce idan ya fito ya ke
Duniya ta daidai, komai zai yi tsari zai yi. Talakawa da masu kuɗi suna bai wasu. Kai mai hasada, baiwar da ilahu yayi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka
sun sallama sun bi shi.
Ashe
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda rabu ne ya
To ya'yan tsirari a gefe.
Wannan sun zamo masa tayi. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin dan al'umma ake a Laraba na shaida ne. To kaga wanda bai shiri ba, ba za ya zauna a fadar sarki ba.
Sarki yayi karatu na magani ya bai da wasa ba.
Traditional Islamic medicine a ciki yayi nisa, a har China ya je sarki yayi karatu mai zurfi. Ya zamanantar da shi
ko ya jima ba zai komai ba.
Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar na mai karya garkuwa ta jiki.
HIV.
Na ga an yi magani na ta ba ɗaya ba.
HIV.
Hawan jini da siga malam ikon Allah.
An samu.
A gurin sarki maganin su bai zama komai ba.
An samu.
Cutar ɓarin jiki maganin ta ya shahara.
An samu.
A nan na ga mai bugun aljan an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba.
Sha kundum Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Ni zancen da nake muku tabbas Allah ya marbaiwa duk mai magani a Afirka.
Labarin zuciya, fuska za a tambaya. Wacan cikin zuciya, ke ɗaya nake ƙauna. Kinki yana ruɗani, kullum ke nake tunani. Duk inda za ki zani, ran soyayya zufani. Ki zarce mata, ki zarce mata, kanki ne nan moto. Zan miki gata, zan miki gata, ki ma daina kokonto. Kin zarce mata, kin zarce mata, kanki ne nan moto. Zan miki gata, ni zan miki gata, ki ma daina kokonto. Na duba gabas da yamma, kudu da arewa. Na je ƙasashe da dama har na dawo. Na duba a Insta, Twitter. Na duba a Facebook, TikTok.
Mi da daɗi su ganki, zan biya sadaki gare ki in aure ki. Ki zama tawa na zama naki, duka kulawa ni zana baki, ba zan bari ba wani ya taɓa ki. Ki zarce mata, ki zarce mata, kanki ne nan moto, zan miki gata, zan miki gata, ki ma daina kokonto. Ki zarce mata, ki zarce mata, kanki ne nan moto, zan miki gata, ni zan miki gata, ki ma daina kokonto. Na duba gabas da yamma, kudu da arewa. Na je ƙasashe da dama har na dawo. Na duba a Insta, Twitter. Na duba a Facebook, TikTok.